Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP suka ɗauki matakin korar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikin jam'iyyar su saboda raina kwamitin ladabtarwa da ƙin bayyana a gabansa. Kotu ta dakatar da wannan yunkuri na kwamitin koli tare da yin watsi da dakatarwar da kwamitin amintattu ya yi wa Kwankwason a baya. Kalaman mai ɗakin tsohon shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari na cewa kiwon lafiya a Najeriya ya taɓarɓare ya janyo tunzirin zuciyar mai tsimma, inda take shan martani mai zafi cewa su ne suka kasara Najeriyar tare da kaita sashen ƙololuwar kulawa na ICU kafin su bar mulki. Gamayyar ƙungiyoyin fafutuka da ke koke da muryar talaka a Najeriya sun ce zancen yajin aikin ƙungiyar ƙwadago a ɗaurika shine ko a ɓata igiya. Wai dukan ya yi wa talaka yawa kuma ba shi da kuzarin da zai mara wa ƙungiyoyin ƙwadago baya domin shiga yajin aikin da ba zai haifar da alheri ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kwamitin amintattun jam'iyyar NNPP ya ɗauki matakin ladabtarwa ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta hanyar korarsa daga jam'iyyar baki ɗaya saboda raina kwamitin ladabtarwa tare da ƙin bayyana a gabansa kamar yadda ya buƙata, domin ya zo ya amsa tambayoyi ko kare kansa game da zargin da aka yi masa na cin amanar jam'iyyar da kuma yi mata zagon ƙasa. Kwamitin kolin jam'iyyar dai shine ya ɗauki wannan mataki akan Kwankwaso domin ya zo ya kare kansa, musamman akan batun kuɗaɗen yaƙin neman zaɓen jam'iyya da aka zarge shi da barnatarwa fiye da naira miliyan 1,000 cikin kwanaki 5. Kuma daman kwamitin ya ce muddin Kwankwason ya gaza bayyana a gabansa, to daidai yake da ya kori kansa daga jam'iyyar, la'akari da tanadin kundin tsarin mulkin ta. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai rikon kujerar sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Mr. Abdulsalam Abdulrazak da aka raba wa manema labarai kenan a birnin Ikon jihar Lagos, ta ce ba tare da wani ɓata lokaci ba kwamitin koli ya kori Kwankwaso daga cikin jam'iyyar sakamakon ƙin girmama gayyatar da kwamitin ladabtarwa ya yi masa. Kuma ƙari akan wannan mataki, jam'iyyar ta ce za ta miƙa koken zargin cinye waɗancan kuɗaɗe daga Kwankwaso zuwa ga hukumomin da suka dace domin ƙwato wa jama'a haƙƙinsu. To amma jim kaɗan bayan fitar wannan labari sai ga wata sabuwar daga umarnin kotu tana mai dakatar da wannan mataki na korar Kwankwason daga kwamitin kolin jam'iyyar tare da yin watsi da dakatarwar da kwamitin amintattu ya yi masa a makon jiya. Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman Malam na Abba ita ce ta fitar da wannan umarni, tana mai dakatar da hukumar INEC kada ta girmama wannan mataki na korar Kwankwason daga jam'iyyar har sai ta saurari karar da aka shigar kan wannan lamari tare da yanke hukunci na gaba. Idan ba a manta ba dai, bayan wancan mataki da kwamitin amintattu ya ɗauka, su ma 'yan kwamitin zartarwar jam'iyyar da ke biyayya ga tsagin Sanata Kwankwaso sun ɗauki matakin korar shugaban kwamitin amintattun Dr. Boniface Onibonam da kuma sakataren yaɗa labarai Dr. Abomejo sakamakon zargin karan tsaye da su ma aka ce suna yi wa kundin gudanarwar jam'iyya. Yanzu abin jira a gani shine tasirin da kowane motsi zai yi cikin jam'iyyar tsakanin kusoshinta, tunda kotu ta shiga maganar kuma da alama rikicin yayi kamari, ma ji magani wai an binne gyatuma da ranta, kuma da yake Bahaushe na cewa bikin magaji baya hana na magajiya. Idan ba a manta ba, a kwanakin nan ne aka jiyo mai ɗakin tsohon shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari tana mai kokawa kan rashin ingantaccen sha'anin kiwon lafiya a Najeriya, watanni 3 kenan bayan mai gidanta ya bar karagar mulki. Waɗannan kalamai na Aisha Buhari da alama sun tunzara wasu daga cikin mutanen ƙasa, wanda idan ba a manta ba akwai kalaman wasu manyan ƙasa a fannin tattalin arziki da suke ganin cewa kusan duk matsalolin da ake gani a yanzu cikin ƙasar nan ƙyanƙyasar tsohuwar gwamnatin Buhari ne, musamman ma a fannin tattalin arziki da kuma wasu matakai da suka janyo wa talaka tsadar rayuwa irin ciwo ƙasar gumin bashi da yi wa ƙasar katutu. Hatta 'yan kasuwa da ke taɓa Harkokin siyasa irin su Abubakar Abdullahi Kanabaro suna ganin cewa akwai mamaki a jiyo Aisha Buhari da wancan zance mai kama da raina hankalin talaka, domin su suka karzo man, amma yanzu suke neman nuna cewa rataya aka ba su.
Ita kanta Najeriya sai da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta tabbatar ta kwantar da ita a ICU. Ita kanta ƙasar ba ta da lafiya. Ai ba wanda suka ba da gudunmuwa wajen taɓarɓarewa al'amuran lafiyar al'umma da ƙasa irin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, duk da irin haɗin kai da goyon baya da aka ba wa wannan gwamnati. Amma a zo a ce Najeriya nan Janar Muhammadu Buhari ya san wane ne Bola Tinubu, ya ɗauki ƙasar nan idan ka ta a hannunsa, wannan ne yake nuna cewa dama wannan mutumin al'umma ne suke mazzatan yana son al'umma, amma ba shi da kishin al'umma. Shi ko Bola Tinubu dama bi mu yi mamaki duk irin abubuwan da ya zo yana ba, dama mun zaci yadda haka ma a tattare da shi, dan bi mu yadda wani mutum ne wanda iya yadda da Najeriya yake goyon bayan yankinmu na kabila Hausa Fulani da yankinmu na al'umman musulmi, duba da irin halin da ake ciki a yanzu da maganar kirikiri ana nema a kirkiri wani yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, wanda in Allah da rayuwarmu ba za mu ga irin wannan abun ba. To ba kowa ne suka ba da wannan gudunmuwar ba sai sa Aisha Buhari, mata tsohon shugaban ƙasa a gwamnatin su ta Janar Muhammadu Buhari. Hakika tattalin al'amuran lafiya sun lalace, kuma ku kuka lalata su, saboda ku kuka fi kowa samun damar da za ku yi abin da ya kamata wajen al'amuran lafiyar nan kafin a samu mulki. Janar Muhammadu Buhari sai da ya fito da bakin sa ice shi kansa da jami'ai babu wanda zai tafi a tafi forin neman magani a ƙasashen waje. So nawa aka fita da shi? Ko ciwon kai ya ji London yake tafiya. Dan me yasa? Ai da na gaba ganganin zurfin ruwa. Duk wannan lalacewa al'amuran a mulkin Janar Muhammadu Buhari, ita da kanta ta taɓa zuwa asibiti na Abuja, babban asibiti da asibitin fada shugaban ƙasa. A wannan lokacin al'amuran sun taɓarɓare. Wannan mataki gwamnatin su ta ɗauka akan gyara wannan abun? Sai yanzu zado zai al'amura sun taɓarɓare, amma ku kuka taɓarɓara al'amura a lokacin mulkin Janar Muhammadu Buhari, musamman na al'amuran da suka shafi kiwon lafiya da ita kanta Najeriya ma, da harkokin tsaro da harkokin ilimi. Babu abin da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ba ta dawo da shi baya ba. Saboda haka muna fata nan gaba in Allah ya da za a samu damar da za a gyara waɗannan al'amura su gyaru, amma yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, ɗan kasuwa mai bibiyar lamuran siyasar Najeriya. Ire-iren waɗannan matsaloli da ƙasar ta faɗa, idan ba a manta ba, su ne sila na nuna yatsa tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin da ke mulki a yanzu. Kasancewar a yanzu gwamnatin da ke mulki ta zama kan uwar gami wajen aiwatar da wasu manufofi da suka sake lafkawa da ban makuba, ba kuma tare da ɗaukar wasu matakai a ƙasa da za su sauƙaƙa rayuwar 'yan Najeriya ba. Yau ne dai aka shiga rana ta farko da ƙungiyar ƙwadago NLC ta fara aiwatar da wannan yajin aiki na gargaɗi, kuma a cewar shugaban ƙungiyar a Kano, Comrade Kabiru Inuwa, so mun taɓa ne wannan, domin shiru-shiru ba tsoro ba ne, kuma da alama ana kallon sauƙin kansu a matsayin kasawa, har ma wasu mutanen ƙasa na yi musu zargin karɓar na goro idan gwamnati ta kira su zaman tattaunawa, shi yasa a wannan lokaci sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi.
Uwar ƙungiya ta ƙasa ta NLC ta ƙi zama da gwamnati ne bisa dalilai guda biyu. Wata 3 ana yin wannan abu, amma har yanzu ba a samu an sami wata yarjejeniya guda ɗaya wacce za ta tabbatar da gwamnatin tarayya da gaske take yi gurin rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin janye tallafin man fetur ba. Wannan shine dalilin da yasa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ga cewar a ƙimarta da darajarta da mutuncinta na neman zubewa a idon 'yan ƙasa. Saboda haka ya zama dole ta fito ta yi wannan yajin aiki na gargaɗi nan da sati 3 kuma za ta shiga na dindindin.
Kwamarar Kabiru Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Sai dai kuma a wajen wasu ƙungiyoyin fafutuka da ke koke da muryar talaka, wannan yajin aiki fa ba zai taɓa yin wani tasiri ba, kuma mutanen ƙasa ba za su mara wa NLC baya ba. Domin a yanzu talaka ta cikinsa yake yi, kuma ya san ba za ta sauya zani ba, sai dai kawai ya ci gaba da fafutukar yadda zai rayu, kamar yadda Kamar Ibrahim Waiya ke shaidawa kowane gauta.
Abin da muke kallo shine wannan yajin aiki gaskiya a yanzu dai ba wani tasiri da zai yi, la'akari da cewa halin da mutane suke ciki na kakanakayi, na yunwa da talauci da kuma fama da rashin lafiya kala-kala, kuma mutane ba su san ma inda za su saka kansu ba. Hasali a yanzu mafi yawancin 'yan Najeriya rigima suke ma da abin da za su ci da abin da za su sha su da iyalansu. Ta kai gacin da iyalai suna kwana ba su ci ba, suna wuni ba su ci ba. Mu a ganin mu ƙungiyar ƙwadago ya kamata a ce ta ɗore akan wannan tsarin na maganar tattaunawa ta hanyar sulhu a samu maslaha.
Domin abin da za ka duba shine kusan kullum shekara da shekaru ƙungiyar kwadago ba wani abu da kusan suka fi mai da hankali da ya wuce batun kullum yajin aiki akan abin da ya shafi ƙarin kuɗin man fetur, wanda ya kamata a lokaci yayi da ita ƙungiyar kwadago ya kamata ta mai da hankali wajen karkatar da tunaninta akan wasu matsaloli na al'umma, musamman al'ummar Najeriya gaba ɗaya wanda ma ba sa yin aiki. Domin waɗanda kullum ake fafutuka ɗin da sunan kwadago, mutum kashi nawa ne gaba ɗaya a cikin Najeriya? Su nawa ne? Kuma duk daga ƙarshe rigimar an kai an kawo duk ba ta rigima ce ta ce an yi ƙarin albashi. Ƙarin albashin nan an yi baya isar ma'aikatan, domin in dai ƙasa kullum tana fama da hauhawa na farashi, abin da ake ce inflation, kaya babu wani ƙayyadadden farashi na kaya, ko nawa aka ƙara maka ma ba zai ishe ka ba. Saboda haka kullum abin da ake ta fama da shi kenan.
Comrade Ibrahim Waiya kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na Kano da ke koke da muryar talaka. To amma a wajen wasu daga cikin tsofaffin shugabanni da suka damu da rayuwar talaka, daman fa da ruwan ciki ake jan na rijiya, kuma sai an daure wa yunwar wani lokaci sannan za a yi yaƙin kwatar 'yanci domin rayuwa cikin salama a gaba. A cewar Honorable Sale Yahaya Taki, matakin da ƙungiyar kwadagon ta ɗauka abin a yaba ne, kuma wajibi ne duk mai kishin samun makoma ta gari ya mara wa yunkurinsu baya.
Ƙungiyar kwadago ina yaba mata, kuma ina kira ga duk talakan da ke Najeriya da ke tau da noma da ciwa ke su fito su musu addu'a, Allah ya taimaka musu. Kuma gwamnatin Najeriya an ji kunya akan haƙa talaka. Kowa ya talaka ya kai dukkan shugabannin talaka suka je, kuma kuɗin nan na ƙasar nan na talaka ne, kuma duk wani aikin da za a yi ai dan talaka ake yin shi. Amma yau an yi waye gari ga dukiya a ƙasar nan, shugabanni sai ku kuke fantamawa, kuke alkafura a cikin rayuka, ba abincin za a ci, ana mutuwa. Amma wai yan majalisun nan kowa ya yi shiru, yau sai ƙungiyar kwadago ta fito tana yi. Saboda haka zancen ƙungiyar kwadago da take wani al'amari, mu ce Allah saka mata da alheri, Allah ba ta nasara. Kuma wasu masu ilimi, masu theory da suke suka ƙungiyar kwadago, ba wannan hanya kamata ɗauka ba. Ko a cikin ni'ima kuke aiki, duk wanda yake fitowa ya ce ƙungiyar kwadago bai ba haka ta kamata ta fito, wannan gwamnatin kurma makauniya, wani hanya za a bi a nusar da su kan cewa talaka na cikin yunwa, talaka na cikin bala'i? Saboda haka idan ba yajin aikin ba, me za a yi? Ai dole a yi yajin aikin domin a nuna duniya alsalmai ne. Yajin aikin yayi tasiri domin suna cikin rahama, suna cikin ni'ima, amma talaka na mutuwa, yana ɗaukar tuwo akan bola. Saboda haka yajin aikin na yan kwadago yayi kyau domin suna yi ne saboda kartau da nomo da ciwake. Ba ku wa'annan da kuke fitowa ba, kuna cikin ni'ima, kuna cikin rahama, kuna cewa wai talaka zai fada bala'i. Na ji ma wani na cewa wai ba wannan za su bi ba, tattalin arzikin ƙasa zai kare. Daman da yanzu ma ya haɓaka, ai su za su kwashe shugabannin. Shi talaka daman duk abin da ma zai mine ne, kuma talaka ya riga ya fada bala'i. Saboda haka ya kamata duk al'amuran za a yi musu addu'a. Ina kira ga al'umma Najeriya su musu addu'a. Kuma duk abin da za a ce na kitin da yan majalisun tarayya, Senate, Rep da na jihohi, kun manta kurin gumu Qur'ani kun kasa, he yan kodago yanzu su ne wakilan talakawa. Allah ya ba su nasara.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kazauren jihar Jigawa. Duka dai domin samun waraka kan matsalolin da a yanzu ƙungiyoyin kwadagon da mutanen ƙasa ke kokawa. Idan ba a manta ba, gwamnatin shugaba Tinubu ta yi alkawarin mayar da hankali ga manufofinta takwas, wato 8 points agenda, masu alaƙa da tattalin arziki da inganta tsaro da doka da oda da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Baya ga alkawarin kwanan baya da ta yi wa ƙungiyar kwadago cewa zuwa watan Disambar wannan shekara za ta farfaɗo da matatar mai ta Fatakwal ta fara aiki. Waɗannan alƙawura wasu na ganin sun isa a bawa gwamnatin uzuri da ƙarin lokaci domin ganin gudun ruwanta, to amma wasu kuma na ganin cewa ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa. Wato dai alƙawarin 'yan siyasar irin wannan an gaje da gafara sa ne ba a ga ƙaho ba. Sai dai abin dubawa a nan shine menene tasirin da yajin aikin zai yi a mahangar tattalin arzikin ƙasa, kuma menene illoli da kuma mafitar da ke tattare da wannan al'amari. Waɗannan tambayoyi mun miƙa su ga masanin tattalin arzikin nan Dr. Abdulsalam Muhammad Kani.
To idan ka kalla, gwamnati kin ce za ki sai motoci guda 3,000 don sauwaƙa zirga-zirga a Najeriya, kin gaza baki ba. Gwamnati kin ce za ki bujiro da tsarin ƙarawa ma'aikata albashi. Gwamnati kin gaza baki ba. Gwamnati kin ce a baki zuwa Disamba za ki gyara matatan mai ta Fatakwal. Gwamnati kin gaza. Gwamnati yau kimanin wata ɗaya kin ce nano businesses, 'yan ƙanana masu awararake da makamantansu, za ki ɗibi kimanin su miliyan 1, za ki ba su jarin 50,000 50,000. Gwamnati kin gaza matuƙar gaske. Duk wani alƙawari da wannan gwamnatin tewa 'yan ƙwadago da al'ummar Najeriya ta gaza wajen cika su. Waɗannan ne dalilai.
Da suka sanya 'yan kwadago suka ce bari mu yajin aikin gargaɗi na kwana 2. Kuma gwamnati ta sani illolin yajin aiki suna da yawan gaske. Gwamnati zaki asarar kuɗaɗen shiga da dama, gwamnati zaki kori masu zuba miki hannun jari, gwamnati zaki asarar labor hours, adadin awanni da ya kamata mu miki aiki ba za mu ba, za mu zauna a cikin gidajenmu. Kima da martaba na ita ƙasa a idan duniya zai zube sakamakon wannan yajin aikin. Saboda haka a ƙarshe matakai in dai da gaske gwamnati take yi, ta hanzarta ki cika duk wani alkawari da kika yi, a gyara matatun mai, a sake sabon tsarin albashi, a sai motoci da za a sauwaƙa mutane harkar zirga-zirga. Gwamnati kin ce za ki fito da abinci a sai da shi cikin sauƙi, a fito da shi takin nan na zamani, a fito da shi al'umma su same shi cikin sauƙi. Gwamnati kin ce masu ɗaukan mafi ƙanƙanta albashi za a yafe musu haraji na shekara ɗaya. Matuƙar gwamnati ba ta yi wannan abun ba, to mu sani cewa nan gaba za a yi abin da bature yake cewa total, comprehensive and indefinite strike. Ƙasar za ta tsaya cak, ko ina za a rufe, za a rufe kasuwanni, jirgin sama zai daina tashi, duk komai da ka sani a cikin ƙasar nan zai tsaya cak har sai gwamnati ta biya al'ummar Najeriya buƙatarsu.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. To wannan kenan. A wannan gaba dai, kamar yadda aka sani, gwamnatocin fararen hula na bukukuwan cika kwanaki 100 a karagar mulki, wanda za mu fara da makwabciyar jiha ta Jigawa da muka karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa Abba Ya Uroni, yana mai jinjinawa gwamna Malam Umar na Madaɗan Moɗi bisa yadda ya ajiye ƙwarya a gurbinta wajen fara naɗa mukamai da za su taya shi aikin sauke amanar al'umma.
Mukaman da malam ya naɗa zuwa yanzu, ya fara da naɗa kwamishinoni guda 16 waɗanda a baya da guda 14 ne. Ya kuma naɗa technical advisors guda shida akan ICT and digital economy, ya naɗa akan lafiya, ya naɗa akan gona, ya naɗa akan environment, sannan ya naɗa akan power and renewable energy, ya kuma naɗa akan education. Waɗannan specialist ne aka zaɓo, gogaggu, ƙwararru a wannan ɓangarorin, domin suke bawa kwamishinoni da shi kuma kansa malam shawarwari yadda za a improve waɗannan sectors ɗin da na lissafa. Sannan abu na uku, malam ya naɗa special advisors guda 35. Daga cikinsu akwai manyan special advisors guda biyu akan assembly matters da kuma gender affairs. Sauran kuma 33 malam ya rarraba su zuwa sauran gurare masu mahimmanci. Abu na huɗu, ya naɗa manya-manyan ciyamomi da daraktoci na ministries, department da agencies. A cikin mukaman da na lissafo, ya naɗa daktoci kusan mutum 25 da farfesoshi guda biyar, wanda ya nuna lallai malam ya duba gogewa da ƙwarewa a gurin zaɓen mutanen da za su taya shi sauke nauyin al'ummar jihar Jigawa.
Matashi Abba Ya Uroni kenan, ɗan siyasa daga jihar Jigawa. Idan muka dawo Kano kuwa, kamar yadda aka sani, mutanen Municipal sun gudanar da wani taro na tallafawa marayu goma goma daga dukkanin mazaɓin yankin ƙarƙashin ɗaukar nauyin gidauniyar Munzali Abubakar Dambazau domin yin murnar cikar gwamnatin Kwankwasiyya ta Abba Gida Gida kwanaki 100 a gadon mulki. Wadda kuma cikin waɗanda suka yi jawabi a yayin wannan taro har da Magaji Kabara, wato shugaban kwamitin tallafi na ɗan majalisar dokokin Kano, wadda ke cewa wannan tallafi da gidauniyar ke yi koyi ne daga mai gidansa, wato wakilin ƙaramar hukumar birni Honorable Sarki Aliyu Daneji.
Wannan abu ne wanda Munzali Dambazau ya yi koyi ga memba ɗinmu na municipal, wanda yau shekararsa 37 ina kan wannan harka. Saboda haka ya daɗe da shi, ya koyi wannan al'amura, ya sa kuma shi a zuciya, kuma yanzu ita ko ike yi. Za ka ga cewar ba shi da wani abu ya taimaki mutane, ya taimaki al'umma, ya taimaki tsofaffi, ya taimaki yara, ya taimaki marayu, ya taimaki wannan. Shi da abin da Munzali yanzu yake yi. So su Munzali suna ɗaya daga cikin manya-manyan mafi kusanci da shi memba Sarki Aliyu Daneji na municipal. Abin da muke fata shine Allah ya ba su wani abun wanda zai zama cewar shine wanda za su taimaki al'umma a nan gaba.
Malam Magaji Muhammad Kabara kenan a ƙaramar hukumar birnin Kano. Da yake maganar ƙaramar hukumar birni muke yi da kuma zancen tallafawa masu rangwamen gata. Shi ma tsohon wakilin yankin a majalisar tarayya Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya yi taron raba tallafin kayan abincin domin rage wa jama'a wannan raɗaɗin rayuwa. A jawabinsa lokacin wannan taro, shugaban hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta ƙasa Malam Sha'aban ya ce tallafin a wannan gaba ya zo ne ƙarƙashin gidauniyarsa ta Sha'aban Sharaɗa Foundation.
Ba wai gwamnati kaɗai za a bari da ɗawainiya ko 'yan siyasa ba, a'a, duk wanda yake da ɗan wani abu da zai iya bayarwa in ya kansa ya taimaka. Muka raba namba daga 1 zuwa wurin dubu kaza, mutane sun zo suna karɓa, kuma uzuri yanzu ya tashi, dole zan yi tafiya. Idan ban tsaya da kaina an yi abin nan ba, wani ba lalle ya samu ba. Mun tanadi buhu ɗan ƙarami na shinkafa da masara da wake da jarkan mai da dawa, haka muka ringa bawa kowa. A yanzu za mu dakata da wannan saboda lambobin suna hannunku, amma wanda duk bai karɓa ba yanzu akwai wasu buhuna a can wurin, kowa zai koma gida, ko da kana da namba ko da kuma ka karɓa, in kana da rabo za mu baka abin da yake cikin wancan. Shi ma abin da aka ɗan sa a ciki taliya ce da ɗan indomi da omo da sabulu, za mu ba ma duk wanda yake wannan waje, ko yana da takarda ko bai da takarda. Idan Allah ya dawo da ni sati mai zuwa sai mu ci gaba da karɓar takardu muna bayarwa. Yanzu mun ba da kusan guda 1000. Yauwa, muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaki shugabanninmu tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jiha.
Malam Sha'aban Sharaɗa kenan, shugaban hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Nan gaba kaɗan za mu je ga batun hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke a Kano. Amma kafin nan bari mu leƙa yankin Kiru da Bebeji domin ɗaukar kalaman Comrade Abdulmajid Mai Yaƙi, wanda ya leƙo yana kokawa kan wani halin ko in kula daga jagororin kwankwasiyyar yankin su.
Al'ummar Kiru da Bebeji suna Allah wadai da halin wasu jagororin NNPP Kwankwasiya a ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji. Daman na jima ina faɗa muku cewa wasu daga cikin jagororin NNPP Kwankwasiya na Kiru da Bebeji 'yan a fasa mu raba ne, ba masu kishin al'umma ba ne, kuma ba sa kishin Kwankwasiya da suke ikirari su 'yan Kwankwasiya ne. Kowa ya sani cewa a Kiru da Bebeji Malam Rabi'u Liman Muhammad mutum ne mai hazaƙa, mutum ne mai ƙoƙari da ƙwazo da jajircewa, kuma ga kyakkyawan mu'amala ga mutane. Shine al'umma suke fatan ya zama kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Kiru, kamar yadda kowa yake jin daɗi na mu'amalarsa da halayensa da ɗabi'unsa. Amma yanzu an waye gari wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya suna zargin jagororinsu na Kwankwasiya na Kiru da Bebeji da karɓar cin hanci a hannun wani ɗan jam'iyyar APC dan su mai da shi kwamandan Hisba, su ture Malam Rabi'u Muhammad Liman daga zama kwamandan Hisba. Muna kira ga gwamna ya shigo cikin wannan al'amari, ya duba al'ummar Kiru wanda suke so ya zama kwamandan Hisba, aiwa Allah a bashi kuma a bashi ya zama kwamandan Hisba.
A yayin da Abdulmajid Mai Yaƙi ke wannan ƙorafi, shi ma ɗan na Audu gidan shanu daga Kumbotso ya leƙo ɗauke da nasa ƙorafin akan wani rangadin aiki da kwamishinan ƙasa ya yi a yankin su, tare da yin wasu kalamai da ɗan na Audu ya ce za su iya haifar da matsala ko barin baya da ƙura.
Kira da kwamishinan na ƙasa Injiniya Adamu Aliyu Kibiya, lokacin da ka je wannan gurin mutane ne waɗanda suke fulote awon igiya sai kewaye ka. Wannan magana kai an dakatar da siye da siyarwa a ƙaramar hukumar Kumbotso yau, hakan zai iya haifar da matsala domin dillale waɗanda suke awon igiya, wani an karɓi gonarsa an biya shi diyya, kaga zai iya zagayowa ta ƙarƙashin ƙasa a zo a cutar da wani a siyar mai a neme shi sama da ƙasa a rasa. In ka auna lokacin Malam Ibrahim Shekarau an daƙile awon igiya, lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso an daƙile awon igiya. Yau idan ka zo ka ɗauki wannan gurin na AKK tun daga Talawa har Zaria Road, yadda gurin nan ya bunƙasa, nan gaba kaɗan muna tunanin gurin nan zai zama hanya ɗoɗar har Zaria Road. To kaga wannan maganar da kai ta dakatar da mutane can, ya kamata ka nemi haɗin kan ma'aikatan gidan nan da waɗanda suke harkar dillanci a wannan gidan domin ka zauna da su ku tattauna su baka shawarar abubuwan da ya kamata a yi domin a ci da jihar Kano gaba, domin harkar ƙasa a jihar Kano da zarar ta samu matsala kowa sai ka gan shi wujiga wujiga a jihar Kano. Kwanan nan fota baiwar Allah ta fito ta ce ta gaji gurin nan a gurin mijinta, aurar da 'ya'ya za ta yi, amma sakamakon maganar da ya yi wannan gurin na ta ya iya siyu, kaga kenan ta tsaya ta auren 'ya'yan nan ta yi an daga. Allahu a'lam.
Matashi ɗan na Audu gidan shanu ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Ba za mu naɗe tabarmar shirin ba sai mun leƙa kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja, wadda a yau ta yi watsi da ƙarar da Dr. Aliyu Musa Aliyu Kibiya ya shigar, yana ƙalubalantar nasarar da INEC da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa ta bawa abokin takararsa wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda bayan samun wannan hukunci guda cikin lauyoyin da ke cikin wannan shari'a wato barista Magaji Mato Ibrahim ya yi ƙarin bayani kan yadda zaman ya kasance.
Kamar yadda dai ita tribunal ta faɗa cewa shi kansa gundarin ƙarar tasu ba a shiga da ita bisa ka'ida ba. Ita ma kotun ɗaukaka ƙara da ke zaune a Abuja ta daɗa tabbatarwa da cewa lallai lallai abin da tribunal ta faɗa da kuma yanke hukunci a kai shine yake kan doron doka. Saboda haka ta daɗa jaddada wannan doka. Kamar yadda ita dokar hada-hadan zaɓe ta tanada, ai akwai gaɓoɓi guda uku na ƙara, kuma duk gaɓoɓin nan guda uku suna cikin ƙara. Ba a ma saurari shaidar su ba akan wannan, ko ba je ga wannan gaba ba ma bare a ce shin abin da suka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. A gabar da aka tsaya kuma aka yi hukunci shine ta ita kanta sigar ƙarar ba a shigar da ita a bisa tanad na doka ba. Da haka kenan ma ita tribunal abin da take cewa ba za ma ta ɓata lokacin ta ba tana sauraron ƙarar da ma kanta ba ta da asali.
Barista Magaji Mato Ibrahim, lauya mai zaman kansa a Najeriya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.